Allah sarki maza, sai ka ji namiji yana cewa, wayansu mazan da yawa yanzu, "Ni ba na ɓoye mata na komai, mata ta kamar ƙawata ce, komai gaya mata nake." Wani fa namijin fa daga an yi abu irin sai ya zo ya kwashe ya gaya ma matar shi, daga an yi abu sai ya zo ya kwashe ya gaya matar shi. Bari gaya muku yadda aka halicci ƙwaƙwalwar mace da bakin mace. Kun ga a cikin kashi 70, kashi 100 na mata, to kashi 70 ba sa iya riƙe sirri. Sirrin kansu ma ba sa iya riƙewa. Kashi 30 to shine suke iya riƙe sirri. Shi ma ba wai riƙewa ne suke yi ba, daurewa suke yi. Mugun daurewa ne suke yi wurin riƙewa. Nasa kawai suke iya riƙewa, ba su mace in ta so riƙe sirri ko mace nata sirrin ne kawai za ta iya a mutu ba ka taɓa jin shi ba. Shi ma kashi 30 su suke irin wannan riƙe nasa sirrin da ba za ka taɓa iya jin shi ba. Amma kaga kashi 70, la ilaha illallah, wata fatsungulinta magana yake yi. Saboda a tsarin halittar zuban ƙwayoyin halitta na mata, mace za ta iya fitar da kalma fiye da 200,000 a rana, if I'm not mistaken. Na manta numbers ɗin, amma kamar haka ne. Tana fitar da kalmomi da yawa fiye da na namiji. Namiji baya fitar da kalmomi da yawa a ƙwayan halittar shi da rana, amma mace tana son magana, tana son magana. Sai sa ku ga wurin ranta ya ɓaci, wurin sanyin abin da yake sanyaya mata zuciya shine ta ta magana, ta ta magana. Wata fa zaka ga ta kira ƙawarta ko kuma aminiya ko kuma abokiyar shawarar, ta ce, "Wallahi na yi ƙoƙarin in riƙe amma na kasa riƙewa. Baki na zafi yake, zuciya na zafi yake, sai na faɗa." Ba laifin matan ba ne, ba wai dan ba sa son riƙe sirrin ba ne ba, a'a, don ƙwayoyin halittar nan da aka ce su, zubin ƙwayoyin halittar su, sai sun yi magana, sai sun faɗa su samu relief. Wata wallahi ba za ta iya bacci ba in akwai maganan da yake cin ta are ba ta faɗa ba. Ta juya, ta juya, ta juya. To in aka yi rashin sa'a irin wannan matar ke gare ka, to kai ka ko ka zo kana kwashe zance kana gaya mata, to ya za ka yi? Kuma irin su, mind you, irin matan nan masu surutu, masu son faɗa, akwai iya ba da shawara, akwai iya warware matsaloli. Yes, irin su IQ ɗinsu is very good, sun iya ba da shawara, sun iya warware matsaloli, amma za ka samu solution kuma za ta je ta ɓata rawan da tsalle. Ita mace fa yanzu za ta yi maka maganin damuwanka, an jima kuma ta dilmiyar da kai cikin damuwan nan. Wani zaman ba laifinta ba ne ba, ƙwayoyin halittar da aka halice ta da su ne yake damunta. Akwai wasu hormones da yake sa su wannan abin. Yawan magana, unnecessary magana, in ba ta fa ba ta yi magana ba, kawai hankalinta baya kwanciya, kwakwalwanta baya resetting. So maza, mind you, ba komai ba ne ake gaya mace. Yawwa, ba komai ba ne ake gaya mace. Samun ka, kuɗaɗen da kake da shi a banki, wani top sirrin ka, malam, riƙe shi ko zai kashe ka, riƙe shi kai kaɗai. Za ka gaya mata. Yawwa, in ma za ka gaya mata, ya zama na few ones ne wanda bai taka kara ya karya ba. Balantana matan yanzu da kuna rabuwa da su ka shiga uku, ka lalace. Idan suka dinga yayata ka, suka wata ma baka rabu da ita ba, wallahi ta dinga magana kenan, tana faɗa. To balantana kun rabu. So mind you, mata ba su karkir magana ba. Sirrin kansu ma, ba wai ma sirrin ku ba fa ku maza, a ko kuma gulma, a sirrin kanta mace ba ta iya riƙewa, sai ta faɗa ma wata. Kuma wai sai kaga ta ce, "Ki riƙe min amana." To in ke kin kasa riƙe ma kanki amanan kanki da kanki, kin je kin faɗa mata, to ta ina ita ma, tun da mace ce ita ma kuma tana da wannan hormones ɗin da yake sa ku wannan surutun, ita ma ba za ta je ta faɗa ba? Dole za ta je ta yi magana mana. Dole ita ma ta je ta faɗa. Abin yana ƙaiƙayinta, yana susa ta. Tana da wannan. Kai, gaskiya mata, tsakani da Allah, halittar mu akwai.
Mamaki a ciki, akwai ikon Allah da yawa a cikin halittar mu. Wallahi da daɗin mu da ɗacin mu muke tafe, da daɗin mu da ɗacin mu muke tafe mata. Wallahi ku dai yi haƙuri maza da mu, ku ci gaba da lallaɓa, ku ci gaba da lallaɓawa. Allah ya sa mu dace. Ni dai na gaya muku maza, duk abin da ku faɗa, in dai ba Allah ya sa ka ci sa'an kashi 30 ɗin nan ba ne masu iya riƙe magana, to in kashi 70 ɗin nan ka je ka samu, to ka shiga uku, ka lalace. Allah ya sa mu dace. Abu irin sai ya zo ya kwashe ya gaya ma matar shi. Daga an yi abu sai ya zo ya kwashe ya gaya matar shi. Bari gaya muku yadda aka halicci kwakwalwar mace da bakin mace. Kun ga a cikin kashi 70, kashi 100 na mata, to kashi 70 ba sa iya riƙe sirri. Sirrin kansu ma ba sa iya riƙewa. Kashi 30 to shine suke iya riƙe sirri. Shi ma ba wai riƙewa ne suke yi ba, daurewa suke yi. Mugun daurewa ne suke yi wurin riƙewa. Nasa kawai suke iya riƙewa. Ba su mace in ta so riƙe sirri, ko mace nata sirrin ne kawai za ta iya a mutu ba ka taɓa jin shi ba. Shi ma kashi 30 su suke irin wannan riƙe nasa sirrin da ba za ka taɓa iya jin shi ba. Amma kaga kashi 70, la ilaha illallah, wata fatsungulinta magana yake yi. Saboda a tsarin halittar zuban ƙwayoyin halitta na mata, mace za ta iya fitar da kalma fiye da 200,000 a rana, if I'm not mistaken. Na manta numbers ɗin, amma kamar haka ne. Tana fitar da kalmomi da yawa fiye da na namiji. Namiji baya fitar da kalmomi da yawa a ƙwayan halittar shi din rana, amma mace tana son magana, tana son magana. Sai sa ku ga wurin ranta ya ɓaci, wurin sanyin abin da yake sanyaya mata zuciya shine ta ta magana, ta ta magana. Wata fa zaka ga ta kira ƙawarta ko kuma aminiya ko kuma abokiyar shawarar, ta ce, "Wallahi na yi ƙoƙarin in riƙe amma na kasa riƙewa. Baki na zafi yake, zuciya na zafi yake, sai na faɗa." Ba laifin matan ba ne, ba wai dan ba sa son riƙe sirrin ba ne ba, a'a, don ƙwayoyin halittar nan da aka ce su, zubin ƙwayoyin halittar su, sai sun yi magana, sai sun faɗa su samu relief. Wata wallahi ba za ta iya bacci ba in akwai maganan da yake cin ta are ba ta faɗa ba. Ta juya, ta juya, ta juya. To in aka yi rashin sa'a irin wannan matar ke gare ka, to kai ka ko ka zo kana kwashe zance kana gaya mata, to ya za ka yi? Kuma irin su, mind you, irin matan nan masu surutu, masu son faɗa, akwai iya ba da shawara, akwai iya warware matsaloli. Yes, irin su IQ ɗinsu is very good. Sun iya ba da shawara, sun iya warware matsaloli, amma za ka samu solution kuma za ta je ta ɓata rawan da tsalle. Ita mace fa yanzu za ta yi maka maganin damuwanka, an jima kuma ta dilmiyar da kai cikin damuwan nan. Wani zaman ba laifinta ba ne ba, ƙwayoyin halittar da aka halicce ta da su ne yake damunta. Akwai wasu hormones da yake sa su wannan abin. Yawan magana, unnecessary magana, in ba ta fa ba ta yi magana ba, kawai hankalinta baya kwanciya, kwakwalwanta baya resetting. So maza, mind you, ba komai ba ne ake gaya mace. Yawwa, ba komai ba ne ake gaya mace. Samun ka, kuɗaɗen da kake da shi a banki, wani tough sirrin ka, malam, riƙe shi ko zai kashe ka, riƙe shi kai kaɗai. Za ka gaya mata. Yawwa, in ma za ka gaya mata, ya zama na few ones ne wanda bai taka kara ya karya ba. Balantana matan yanzu da kuna rabuwa da su ka shiga uku, ka lalace. Idan suka dinga yayata ka, suka wata ma baka rabu da ita ba, wallahi ta dinga magana kenan, tana faɗa. To balantana kun rabu. So mind you, mata ba su karkir magana ba. Sirrin kansu ma, ba wai ma sirrin ku ba fa ku maza, a ko kuma gulma, a sirrin kanta mace ba ta iya riƙewa, sai ta faɗa ma wata.
Kuma wai sai kaga ta ce ki riƙe mun amana. To in ke kin kasa riƙe mu kanki amanan kanki da kanki, kin je kin faɗa mata, to ta ina ita ma, tun da mace ce ita ma kuma tana da wannan hormones ɗin da yake sa ku wannan surutun, ita ma ba za ta je ta faɗa ba? Dole za ta je ta yi magana mana. Dole ita ma ta je ta faɗa, abin yana ƙaiƙayinta, yana susa ta. Tana da wannan. Kai. Kai. Gaskiya mata, tsakani da Allah, halittar mu akwai mamaki a ciki, akwai ikon Allah da yawa a cikin halittar mu. Wallahi da daɗin mu da ɗacin mu muke tafe. Da daɗin mu da ɗacin mu muke tafe mata. Wallahi ku dai yi haƙuri maza da mu, ku ci gaba da lallaɓa. Ku ci gaba da lallaɓawa. Allah ya sa mu dace. Ni dai na gaya muku maza, duk abin da ku faɗa, in dai ba Allah ya sa ka ci sa'an kashi 30 ɗin nan ba ne masu iya riƙe magana. To in kashi 70 ɗin nan ka je ka samu, to ka shiga uku, ka lalace. Allah ya sa mu dace.